Ban san sunan shi da Hausa ba. Ina Hausawan cikin mu su gaya mun ko mene ne. Wannan akwai wani dabba da ake kiran shi a turance pangolin. To wannan bayan shi ne, bawon shi ne wannan aka kama. Na farko, yana cikin dabbobin da hukuma na dabbobi na duniya suka haramta. Don saboda mafi yawancinsu sun karanci, ana so a tabbatar cewa ba kashe su ba. To ya zamana kuma yanzu su ana amfani da wannan bawon nasu a yi magunguna da shi. Akwai abubuwa da yawa da ake da shi. Saboda haka yana da tsada, ba ƙaramin tsada ba. Yanzu kaga wannan buhunhuna guda 13 da muka kama, adadin kuɗin shi biliyan 10 ne da miliyan 262 wannan kurum. Saboda haka ba ƙaramin tsada yake da shi ba. So shi yasa mutanen mu kuma wayannan dabbobin ba mu kaɗai muke da su ba, ba mu ma da su da yawa. In ba duniya gabaki ɗaya ba su da yawa. Shi yasa hukuman abin nan su masu tsaron dabbobi suka haramta kashe su. Amma kuma mutane suna kashewa, suna cire bawon don saboda tsadan shi da kuma abin nan. So dalilin kama shi kenan. Yanzu abin da za mu yi, mu mun gama namu binciken, ba mu ne ya kamata mu sarrafa da mu abin nan. Ƙarshen binciken abin da zai akwai NESREA, kasan wannan ma'aikata da ake kira, yawa, hukuma da ake kira NESREA, su ne za mu danka wayan nan, don nasu yana cikin hurumin su su tabbatar da bincike, su kuma hukunta duk wayanda aka kama su da hannu a cikin wannan.
A ƙarshe, ka yi bayanin cewa aiki ne na kowa ya zo ya dafa muku, jama'a gaba ɗaya, ganin duk da an rufe boda, amma har yanzu wasu abubuwan suna da shigo.
Eto, kamar inda na nuna muku, kaga dai vegetable oil, kaga shinkafa, kaga kaji da su tolo-tolo da aka shigo da su. Inda a ce an rufe ko ina, ai wayannan ba su shigo ba. Saboda haka ba za mu iya rufe ko ina ba kamar yadda ake cewa. Ba kaman ƙofa ba ne wanda mun sa sakata muka kulle shi kenan. A'a, bodan nan wajen kilomita 470, ba inda za mu yi mu sa mutane mu ko ina. Saboda haka dole ne mu haɗa kai da mutane, dole ne mu nemi labari, mu nemi a ba mu bayani, wanda suka san abubuwan da ke su taho su gaya mana. Mu kuma sai mu tashi mu haika mu nemi wayannan masu fasa ƙwauri. Amma muddin mutane ba su ba mu goyon baya ba, haɗin kai, to da wuya mu daƙile abubuwan da suke ba.